Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa wannan tashar tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. A idan masu sauraron basu manta, muna karanta wannan labari wato Matsafiya Manduriya. Mun tsaya a kashi na huɗu, yanzu muna so mu ɗora da kashi na biyar. A matsaya a lokacin da aljani Gurshan, wato aljani mai siffar tsuntsu, ya riga ya kama Matsafiya Manduriya a cikin gidanta, ya ɗaure ta, yana ƙoƙarin zai yi amfani da wasu siddabaru wajen kwashe sirrikan tsafin da ke jikinta, wanda ita har yanzu bata tabbatar da hakan ba. To bari mu ɗora mu ji me zai faru. Ya fito da wasu irin allurai guda biyu da wani kamar surinji wanda ake zuƙar jini da shi, ya matsa dab da ita ya nuna mata alluran masu kamar sirinji. Kin ga waɗannan allurai guda biyu, da su zan yi amfani na zuƙe dukkanin sirrikan tsafin da ke jikinki na zuba su a jikina, saboda a yanzu kina ɗauke da sirrikan tsafi guda 1099, amma ba zai soma aiki a gare ki ba har sai nan da wata guda. Don haka yanzu idan na kwashi wannan sirrikan tsafi a jikinki na zuba a jikina, sannan na aure ki, ki zamo matata, sai na shiga jikinki na zauna, ki ci gaba da mulki na sarautar tsafi har zuwa lokacin da za ki yi nasara a kan Sarki Ayusu. Abin da ya sa na yi miki haka kuwa shine tabbas idan sirrikan tsafin nan guda 1999 ya fara aiki a jikinki, to za ki fi ƙarfin kowa a duniya. Mu kanmu bayan ki za mu zama, ba za ki taɓa ganin girmanmu ba da ƙimarmu ba a matsayinmu na hadiman mijinki Cakarali. Amma idan na shiga jikinki, ni zan riƙa juya tunaninki kina aiwatar da abin da ya dace a yi. Don haka yanzu ki cire zargin cin amana nake ƙoƙarin yi. Ya juya alluran guda biyu a hannayensa, sannan ya soka ɗaya a jikin dantsen hannunta na dama, ɗayan kuma a cinyarta ta hagu. Nan da nan sai Manduriya ta fara kururuwa da ƙaraji, tana karkarwa da jijjiga kamar tamkar wutar lantarki ce ke janta. Cikin daƙiƙu biyu idanuwanta gaba ɗaya suka zama jawur kamar ruwan jini ne a ciki. Bisa mamaki sai aljani Gurshan ya matsa da baya domin ya lura kamar ya yi kuskuren yadda ake amfani da ita wannan allurar ta tsafi. Ya soka alluran nan a inda bai dace soka su ba. Maimakon alluran su ringa ɗebo koren sinadarin tsafin, sai kawai jini ne yake ɓulɓulowa ta cikinsu. Bi ma'ana dai ya yi kuskure ya soka wa wa'innan allurai na tsafi a manyan jijiyoyin jini na jikin Matsafiya Manduriya waɗanda suke kai komo da jini a jikin mutum. Abin da Gurshan bai sani ba shine waɗannan allurai da ya soka mata ya kuskure ya soka su a jikin manyan jijiyoyin ɗan adam da ke gudanar da jini a jikinsa, kuma waɗannan sirrikan tsafin da ke jikinta yana tasiri ne da yawan ƙarfin jinin da ke yawo a jikin mutum. Don haka yawan jinin da ke yawo yanzu a jikinta cikin sauri zai kai adadin yawan zagayawar jinin na kwana 30 idan har lafiyarsa ƙalau. Tabbas kuma a yanzu sinadarin tsafin da bata san da shi a jikinta ba ya gama gauraye ko'ina a jikinta, abin da ya rage kawai ta fara amfani da shi. A yayin da aljani Gurshan ya ga wannan al'amari sai jikinsa ya bashi tabbas sirrikan tsafin nan sun fara aiki a jikinta. Domin shi dama ya sani cewar wayannan manyan wannan sirrin tsafin yana amfani ne da jini, to kuma adadin jinin da ya ga yana tsatstsafowa ne ba ƙaƙƙautawa a jikinta. Ya gigice ya bashi alamun cewar lallai wannan abu ba zai yiwu ba, ya yi kuskure. Nan take ya fara ja da baya zai gudu. Idan ka ɗauke ƙarar fitar wani haske daga jikin idanuwanta kamar fitar kibiya ya daki ƙirjin aljanin, to babu wani sautin na daban illa ƙarar buguwa a jikin garin gidan. Cikin ƙiftawa da bismillah sai gaba ɗaya sasarin ankwar da ke jikinta a ɗaure suka narke, sannan suka zube a ƙasa kamar ruwa. Ta sa hannu ta bincike alluran daga da ya soka mata a hannu da cinya, sannan ta mutsutsuke su kamar gari. Aljani Gurshan na kwance a ƙasa cikin halin galabaita, buguwar da ta yi masa Manduriya ta sa a gabansa. Yana cikin galabaitar buguwar da ya yi. Matsafiya Manduriya ta isa gabansa ta ja shi a ƙasa zuwa wani ƙatoton ɗaki da take azabtar da duk wanda ya yi mata laifi. Suna shiga ciki sai ta samu wata ƙatuwar kujera ta ɗaɗɗaure aljani Gurshan tamau. Bayan ta zaunar da shi a kai da ƙyar yake iya numfashi saboda azaba. Daga nan sai ta fara zagaya shi har sai da ta yi zagayen sau uku bata ce masa uffam ba. Daga can ta tsaya cak a gabansa ta dube shi. Kai wannan aljani maci amana, ka sani ba ni da nufin halaka ka ta farat ɗaya, domin tabbas nan gaba za ka iya yi mini amfani. To amma kafin mu je ga haka, ina son ka yi mini bayanin yadda aka yi na samu sirrikan tsafi guda 1999. Tabbas yanzu ina jin canji sosai a jikina kamar ba ni ba, kuma ina jin kamar zan iya tashin duniyan nan gaba ɗaya. Maza faɗa min, ina jin ka. Aljani Gurshan ya numfasa da ƙyar. Ya ke matsafiya Manduriya, ki sani cewar a yanzu kina ɗauke da sirrikan tsafi guda 3000 cif-cif a jikinki, wanda a yanzu babu wani mahaluki da ke ɗauke da waɗannan sirrikan tsafin. Ko Sarki Ayus yana ɗauke da guda 2200 gaba ɗaya a jikinsa. Ba wanda yake da wannan tsafi a yanzu face ke. Idan za ki iya tunawa, mijinki Cakarali ya baki sirrikan tsafi guda 1001 da ɗaya ne kawai a lokacin da kika fita zuwa tsibirin maridan aljanun 'ya'yan Kalbin Ru'usi. To suna da wata tukunyar ruwan jini ta tsafi da suke dafawa, suke dafa jinin bil'adama da wuta. Tururin wannan ruwan jinin tsafin nasun da kika shaƙa ne ya baki wannan sirrikan tsafin, domin ke ce bil'adama ta farko da ta fara shiga wannan kogo da rai. Dama kuma haka wannan sirrikan tsafin yake, duk bil'adaman da ya yi sa'ar sheƙar wannan tururin jinin tsafin to zai samu waɗannan sirrikan tsafin guda 1999. Kalbin Ru'usu ce kawai ta san da wannan al'amari, don haka ta yi wa bakin kogon dakon da babu wani mahalukin da ya isa ya je daidai wajen bai narke ba. Ni kaina na yi matuƙar mamakin yadda aka yi kika isa wajen ba tare da wani abu ya same ki ba, har kuma kika yi sa'ar shiga cikin kogon. To amma daga baya na gano ashe dakon wajen ya daina wa ɗan adam tasiri tun lokacin da Sarki Ayus ya maida aljana Kalbin Ru'usu gunki. Aljanin ya ci gaba da cewa, ya ke matsafiya Manduriya, ki sani a yanzu Sarki Ayus na ƙoƙarin haɗa wani sinadarin tsafin da zai ninka naki sau yawan adadi. Don haka matuƙar kina son ki ci galaba a kansa, to sai kin hana shi mallakar waɗannan sinadarin tsafin da yake nema, sannan ki yaƙe shi cikin sauƙi. Amma muddin kika bari ya mallaki waɗannan sinadarai, to haƙiƙa kashinki ya bushe, domin gaba ɗayanmu bayi za mu bayansa za mu zama, ya riƙa bautar da mu har ƙarshen rayuwarmu. Ta dubi aljanin, to kai yanzu ta yaya aka yi kasancewar dama na samu wannan sirrikan tsafin har kake ƙoƙarin ka zo ka kwashe su a jikina? Gurshan ya sunkuyi da kansa ya ce, uwargijiyata, sai dai a yafe mu, a yi haƙuri, domin duk wani motsinki muna bibiyar ki ne mu ma tun cikin madubin tsafinmu da binciken tsaface-tsafenmu da muke. Haƙiƙa duk abin da ya faru a tsakaninki da maridai 'ya'yan Kalbin Ru'usi ni ma na gani. To kuma na ga shi sinadarin tsafin da kika haɗiya ba tare da ke kin sani ba. Don haka shi ya sa na yi wani tunani cewar idan har aka bar ki a haka kika samu wannan ƙarfi, to ke mace ce za ki samu girman kai, kowa ma za ki ji ba kya jin maganarsa. To kin ji dalilin da ya sa na zo domin na taimaka mana mu taimakekeniya wajen gudanar da mulkin.
Ta dubi aljanin. Wani irin sinadarin tsafin Sarki Ayus yake son mallaka, sannan kuma a ina zai same su? Ya ke Manduriya, ki sani cewar sinadarin tsafin nasa guda huɗu ne kacal. A halin yanzu biyu na kusa da shi, shaura biyu. Kuma yanzu ma ya tura babban yaronsa Sanda wani birni mai suna Madinatul Marad ya samo masa jinin musulmin wani yaro da kuma ƙoƙonsa da yake amfani. Idan ya samu waɗannan abubuwan biyu, zai haɗa da hawayen aljana Kalbin Ru'usi da kuma wani sinadarin magani ya shanye, shi kenan ya zama babban matsafi a duniya fiye da kowa. Matsafiya Manduriya ta daka aljani Gurshan tsawa mai matuƙar firgitarwa. Sannan ta ce da shi, kai Gurshan, a yanzu ina son ka tafi can birnin na Madinatul Marad ka yi dakon wannan yaro na Sarki Ayus. Da zarar ya yi nasarar samun waɗannan abubuwa guda biyu, ka ƙwace su ka kawo mini nan. Aljani Gurshan na jin abin da ta faɗa sai jikinsa ya kama karkarwa, ya firgice gaba ɗaya. Kafin wani lokaci tuni gumi ya gama wanke masa fuska gaba ɗaya. Manduriya da ta lura da wannan al'amari sai kawai ta tsaya tana kallonsa cikin tsananin mamaki. Zuwa can ta yi masa magana da cewa, menene naka na tsorata dan na yi maka umarni? Ya ke Manduriya, ki sani wannan yaro ɗan aiken Sarki Ayus babban shaiɗani ne, tabbas yin nasara a kansa abu ne mai wahala. Ina ganin kasance shi zai iya ina in na kusance shi zai iya halaka ni, domin shi wannan babban yaron nasa duk wayannan wahalhalu da ake a duniya da faɗi tashi da kashe-kashen mutane da shige da fice a duniya tuntuni shi yake yi, babban hatsabibi ne. Yana tare da wani sirrin wanda shi kansa Sarki Ayus bai ma san shi ɗin yana da wani sirri babba ba, kuma ana mu a rundunar mu ta aljanu muna hasashen kallonsa a matsayin wanda nan gaba so yake shi ma ya zo ya danna Sarki Ayus ɗin ya karɓi mulkin bautar da mutanen, tunda shi ya fi Sarki Ayus muguwar zuciya da mugunta. Bai gama faɗin maganganunsa ba, Manduriya ta yi wuf cikin tsananin zafin nama ta dafe kansa, sannan ta riƙa yin wasu irin maganganu na tsafi. Nan take sai wata irin iska siririya ta riƙa fitowa daga cikin hannunta tana shiga cikin kunnuwa, hanci da kuma bakin aljanin. Cikin 'yan daƙiƙu ta wanke masa ƙwaƙwalwa, ya daina tunanin komai sai abin da za a umarce shi. Hakanan kuma tsoro da fargabar da ke cikin zuciyarsa gaba ɗaya ya gushe. Ya zuba mata idanu yana sauraron abin da za ta umarce shi. Ko da ta ga haka sai ta kece da dariya, tana cikin yin dariyar ta riƙa faɗin waɗansu maganganu na tsafi. Kawai sai ga wani irin mulmulallen ƙarfe ya bayyana a hannunta na hagu. Wani irin haske na fita daga cikinsa kamar hayaƙi. Ta kwance ɗaurin da ta yi masa sannan ta ce da shi, yanzu ina umartar ka ka tafi can birnin Madinatul Marad ka yi dakon wannan hadimi na Sarki Ayus. Idan ya samu waɗannan sinadaran na tsafi sai ka jefe shi da wannan mulmulallen ƙarfen da zan baka a yanzu. Idan har kai sa'ar samunsa da shi, to duk gaba ɗaya sirrikan tsafin da ke jikinsa zai shige jikin wannan mulmulallen ƙarfen tsafin. Shikenan sai ka samu nasara a kansa cikin sauƙi. Ta miƙa masa ƙarfen sannan ta ba shi umarnin tafiya can birnin na Madinatul Marad. Ta ce masa, kaga idan har ka ƙwato sirrikan tsafin da ke jikin yaron nasa, shikenan ƙarfinsa ya ƙare, sai mu ga ta tsiya. Aljani Gurshan ya yi gaisuwa a gare ta sannan ya shige cikin ƙasa ya ɓace ɓat. Ko da ta ga haka sai ta yi murmushi ta fice daga cikin ɗakin ta nufi ɗakinta na ainihi. Zaman take da wuya a kan kujerarta ta tsafi sai ta yi nuni zuwa bangon ɗakin haɗe da wasu maganganu da ta saba. Nan take sai bangon ya nuna hotonta a lokacin da ta shiga cikin tsibirin aljanu 'ya'yan Kalbin Ru'usi. Sai kawai ta ga lokacin da tururin jinin tsafin ke shiga cikin hancinta da bakinta, da kuma ta kuma lura da sinadarin tsafin da ke cikin tururin. Nan take ta bushe da dariya saboda a yanzu ta tabbatar da abin da Gurshan ya faɗa mata.
Wannan shine abin da ya faru ga matsafiya Manduriya wacce ke ɗauke da sirrikan tsafi 3000 cif. Ba ta da wani buri a yanzu wanda ya wuce yaƙi da Sarki Ayus ta rushe masarautarsa, zama ita ce shugabar matsafan duniya. Muhsin bin Mas'ud. Al'amarin Muhsin da kuma Ramla kuwa, tun lokacin da ita Ramlan ta isa bakin wani gari, Muhsin na biye da ita yana mai ƙwalla mata kira don kada ta shiga cikin garin, amma sai ta ƙi sauraron sa. Maimakon haka sai kawai ta kunna kanta cikin garin, da yake garin babu masu gadin ƙofa. Idan ran Muhsin ya yi dubu a wannan lokaci sai da ya ɓaci, domin a yanzu bai kamata su tsaya ko ina ba sai sun dangana da birnin Bautai. Muhsin ya yi imanin cewa Ramla amana ce a hannunsa yanzu, domin ba ta da kowa sai shi, musamman da ta musulunta, bai kamata ya ƙyale ta ba ya kama gabansa. Wataƙila ita Ramlan abin da ta fahimta kenan. Muhsin na ƙarasa ƙofar garin bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai ya shige ciki. Bayan Ramla ya yi mamakin yadda aka yi wannan gari ya kasance babu masu gadin ƙofa. To amma a yayin da ya shiga ciki, a tunaninsa zai hangi gidaje, sai ya ga saɓanin haka, domin fili ne fetal sai ƙananan bishiyu da duwarwatsu. Ya hangi Ramla can gaba da shi tana tafe cikin sassarfa, wataƙila ita ma mamakin irin garin take. A yayin da suka yi tafiya ta kimanin rabin sa'a sai suka riƙa cin karo da ƙasusuwan bil'adama a matsayin ƙwarangwal. Dole haka Ramla ta dakata da tafiyar har sai da Muhsin ya isa gare ta. Suka yi cirko-cirko suna ganin abin al'ajabi. Idan har sun lura da can gefen hannunsu na dama kusa da wata tsohuwar rijiya, to da sun daina wannan al'ajabin sun tafi zuwa ceton rai. Domin wata 'yar tsohuwa ce kwance shame-shame, ta rame ta ƙanjame, tana nishi ɗaiɗai tamkar ranta zai fita. Tsohuwar nan ta ja wani irin gauron numfashi da sauti mai ƙarfi har ya isa zuwa kunnen Muhsin. Cikin hanzari ya waiga inda ya ji fitar sautin. Ga mamakinsa sai ya hangi tsohuwar nan kwance shame-shame. Da sauri ya sauka daga kan dokinsa sannan ya ƙarasa wajen tsohuwar da gudu. Yana zuwa sai ya tallafi kanta ya ɗora bisa kan cinyarsa. Ko da tsohuwar nan ta ji kanta bisa kan cinyar Muhsin sai ta ɗan buɗe idanuwanta da ƙyar ta kalli Muhsin, sannan ta buɗe bakinta ta yi masa alamar tana jin ƙishirwa. A kuma daidai wannan lokaci ne Ramla ta samu ƙarasowa wajen bisa kan doki. Muhsin ya mata magana cikin ƙaraji da ta miƙa masa sulken ruwan. Maimakon ta miƙa masa sai ta ɗan haɗe fuska, sannan ta yi masa magana da cewa, kai baka san ko wace ce ba, za ka ba ta ruwan ta sha haka kawai? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yanayin fuskar Muhsin ta canza, idanuwansa suka kaɗa jawur, ya mata magana cikin ƙaraji, ko ma wace ce ita, mu alkhairi muka yi nufin yi mata ba sharri ba. Kuma ni na ce ki bani salkar ruwan, za ki bayar ko kuwa? Yanayin yadda ya yi mata maganar ne ya sa ta fahimci lallai ransa a ɓace yake, komai na iya faruwa. To amma ita tabbas ta ji a jikinta wannan tsohuwa ba irin wacce ya kamata a taimaka ba ce. Cikin hanzari ta kwanto salkar ruwan sannan ta yi kamar za ta jefa sama, maimakon haka sai ta jefa ta saman kanta cikin tsananin zafin nama kuma ta na ban mamaki ta zare takobi a yayin da salken ruwan ta yo ƙasa, sai ta sanya takobinta cikin zafin nama ta tsage salkar ruwan gida biyu. Ruwan ciki ya yi watsi da fancali a wajen. Muhsin na ganin haka sai zuciyarsa ta ƙara hasala, tana tafarfasa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Yana tunanin wani irin hukunci zai yanke a kanta. Yana cikin wannan hali babu zato babu tsammani sai ya ji an yi sama da shi kamar kara. Aka yi majaujawa da shi a sama sannan aka yi wurgi da shi. Kafin ya yi wani irin yunƙurin kirki tuni ya maku da wani ƙaton reshen bishiya ya faɗo ƙasa a sume.
Ramla na ganin haka sai ta kwarara ihu mai matuƙar amsa amo. Kawai sai ta ga tsohuwar matan nan ta miƙe tsaye tamkar sufurin ne a jikinta. Ta fara ƙyaƙyata mata dariya. Ha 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 ha. Yarinya, burina ya cika a yanzu, domin a wannan wannan domin wannan da wannan dama domin wannan da na sumar da shi kaɗai kaɗai ne zai iya kawo mini tangarɗa a cikin al'amurana. Na yi bincike, na san da zuwan wannan ita ce dama ta ta ƙarshe. Haƙiƙa idan ban halaka shi ba yanzu, to shi zai halaka ni. Ta ƙara bushewa da wata irin dariya mai matuƙar tayar da hankali. Ramla ta sauka daga kan dokinta, sannan ta ƙarasa wajen da Musin ke kwance shame-shame. Ta ɗago kansa sai ta ga jini na zuba ta cikin hancinsa da bakinsa. Ta yi ƙara mai matuƙar amsa amo. Sai tsohuwar matan nan sai tsohuwar matan nan na ganin haka. Yarinya, kun yi sa'a da ba ku bani ruwan nan na sha ba, da gaba ɗayanku ne za ku kwanta cikin rashin lafiya kamar yadda kuka tarar da ni. Ba za ku samu lafiya ba kuma sai ajalinku ya riske ku. Domin haka wannan birni yake Madinatul Marad kenan, birnin marasa lafiya. Na yi rantsuwa da tsufana da kuma alƙalaman tsafina, ba zan gushe ba ina ɗaukar fansa har sai rayukan mutanen birnin nan sun ƙare tas. Na maida birnin ya zama kango ko kufai sannan in ƙara gaba. Tana gama faɗar haka sai ta falfalo da gudu zuwa kan Ramla cikin matsanancin zafin nama. Ramla na ganin haka sai ta miƙe cikin tsananin zafin nama na ban mamaki ta tare tsohuwar kafin ta ƙaraso kusa da su. Dan ta fahimci Musin take son kashewa. Saboda tsananin ɓacin ran da Ramla ke ciki a yanzu, sai dukkanin tsoro ya fice daga ranta. Tun kafin su haɗu, Ramla ta dako wani irin tsalle a sama tamkar aljana, ta jera wa tsohuwar nan duka a fuska da ƙafafuwanta. Bisa mamaki sai kawai ta ga tsohuwar ta ƙyale ta ba tare da ta yi wani yunƙurin kare kanta ba. Idan banda ƙura babu abin da ke tashi daga fuskar tsohuwar. Ita kuma Ramla a lokacin ji take kamar dutse ko ƙarfe take duka. Ba zato ba tsammani sai tsohuwar ta yi caraf ta riƙe ƙafafuwan Ramla duka biyun, sannan ta yi hajijiya ta yi wurgi da Ramla can waje guda. Kafin Ramla ta je ƙas, tuni ta murje jikinta, ta yi katantanwa haɗe da majaujawa, ta dirge a ƙasa bisa ƙafafunta. Ita kuwa tsohuwar ko kallon inda Ramla ke tsaye ba ta yi ba, sai kawai ta doshi inda Musin ke kwance cikin jini. Ramla na ganin haka sai ta ƙara yin wani zafin naman, ta yi alkafurar baya kamar babu ƙashi a jikinta. Ta shallake tsohuwar sannan ta dirge a gabanta da nufin ta hana ta ƙarasawa wajen da Musin ke kwance. Ramla ta kai wa tsohuwar duka da hannu a fuska cikin tsananin zafin nama. A wannan karan sai tsohuwar ta yi caraf ta riƙe hannu ta murɗe shi da nufin ta karya. Ko da Ramla ta fahimci nufin tsohuwar sai ta yi katantanwa ta dirge bisa kan kafaɗar tsohuwar. Ta daddage ta zabga mata wani wawan naushi a bayan kunne da ɗaya hannun nata. Cikin sa'a sai bayan kunnen ya fashe, jini ya tsartuwa. Tsohuwar ta kwarara wata irin kururuwa da ƙaraji da ta cika dukkanin ilahirin dajin. Nan take ta yi wata irin hajijiya tamkar katantanwa, sai ga Ramla a can gefe ɗaya. Kamar inuwa haka tsohuwar ta bayyana a gaban Ramla, sannan ta shiga kai mata mahaukatan lugudan duka. Ramla na karewa sai ta ji kamar ana buga mata ƙarafuna, amma haka take karewa tana kwarara ihu domin ta mance da yin addu'a. Tsohuwar ta yi sa'ar gabzawa Ramla wani ƙwaƙƙwaran naushi a ƙirji. Ramla ta yi can baya kamar an janye ta ta bugu da ta kamar an janye ta da ƙugiya, ta maku da wata bishiya, sannan ta faɗo ƙasa tana aman jini. Ko da tsohuwar ta ga haka sai ta kece da dariya, sannan ta yi shiru ta ce, yarinya, na yi rantsuwa da girman tsafi, babu wanda ya isa ya hana ni cika burina. Yau shekaru 70 kenan ina ɓoye kaina.
Don na cika burina akan mutanen wannan birni da sarkinsu na farko ya zalunce ni, ya rushe mini gidana, sannan ya ƙwace mini dukiyata da na zo birnin nan da ita a matsayina na baƙuwa a wancan lokacin. Saboda haka na yi rantsuwa sai na ƙarar da mutanen birnin, sannan in kafa sabon wani birnin na zamo sarauniya. Wannan dalili ne ya sa na tsafance wannan birni, duk wanda ya yi rashin lafiya ba zai warke ba har sai ajalinsa ya riske shi, duk irin maganin da zai yi. Na gano cewar ku kaɗai ne za ku kawo mini cikas, don haka dole ne na halaka ku. Kafin ta ƙarashe maganarta sai ta ji wata murya daga bayanta ta ce, babu mai halaka wani sai da yardar Ubangijin Musulunci. Cikin hanzari ta juya sai ta ga Muhsin a tsaye, jikinsa ya ɓaci da jini da ya zuba daga jikinsa. Tsohuwan nan ta dubi Muhsin cikin tsananin mamaki, ba ta yi tsammanin zai iya miƙewa a wannan lokaci ba, domin irin dukan da ta yi masa da kuma gwaruwar da ya yi da bishiyan nan, abin da ya rage masa kawai ta je ta murɗe masa kai ko da ya da ragowar numfashi a jikinsa, amma sai ta gan shi a miƙe a tsaye. Ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, kai wato kai ne ka zo wannan birni da nufin ka zo ka lalata mini abin da na daɗe ina ta hanƙoro shekaru da shekaru nake so na cimma burina, kuma abin da ya rage min ɗan kaɗan ne yanzu, duka-duka nan da shekara ɗaya na gama abin da nake so in yi, shine za ka zo ka lalata mini burin nawa? To wani irin buri ne da ke da har kike mugunta kike zalunci a ban ƙasa irin haka? Na gaya wacce kuke tare da ita cewar ni ma zalunta ta sarkin wannan birni yayi a wasu shekaru masu yawa. Na zo a matsayin baƙuwa ya ƙwace min dukiyata sannan kuma ya zalunce ni, ni kuma da na bar birnin shekaru da shekaru sai na tafi na samu ilimin bokanci. Na ce to sai na ɗau fansa a kan birnin, shine na zo nake ɗaukan fansa. Wannan rashin lafiya da mutanen birnin suke yi ba wai haka kawai ba ne, ni ce na sa musu wannan abu. Don haka kun ga ku babu ruwanku a cikin wannan, tunda ka ga yanzu ga abin da ya faru a kanmu tsakanina da kai. Tunda na ga kana da dogon numfashi, don da wani ne da tuni ya mutu, amma tunda kana da dogon numfashi ka haɗa inaka inaka da kai da wannan mata, babu ruwanku, ku fita daga wannan birni, ku rabu da ni da su. Rigimar mu mu biyu muke yi, kar ku ce za ku shiga. In ku ka ce ku za ka shiga to duk za ku rasa rayukanku. Muhsin ya daka mata tsawa ya ce, ke na gaya miki babu wani wanda ya isa ya raya ko ya kashe sai Allah Ubangijin Musulunci, shi yake kashewa yake rayawa. Kuma idan aka yi miki zalunci an ce ki rama da irin yadda aka yi miki, idan kuma za ki haƙuri shi ya fi. Ai ba haka ke ma sai ki ƙwace abin da aka ƙwace miki, amma ba a ce za ki rama da rayukan mutane da yawa ba. Wannan ya zama zalunci da fasadi kenan a ban ƙasa. Ta kwarara ihu ta ce, kai yaro, ni za ka gaya irin wannan al'amari wanda tun kafin ka zo duniya muka san duniya, muka san abin da ke cikinta. To yau ɗin nan kai ma zaka baƙunci barzau, tunda na gaya maka ta lallami ka ƙi ji. Ai kuwa sai ta danno kan Muhsin da gudu, ƙura na binta. Muhsin ya fara ja da baya yana ta tunanin yadda zai da ita. Ta kawo masa wafta ya goce, ta ƙara kawo masa wafta ta goce, ta shigo shi da gudu za ta make shi kamar guguwa ya goce. Ta rasa yadda za ta yi sai ta koma da baya ta ce, to wannan kai ka gagare ni ta wannan, bari in dawo maka ta tsafi. Muhsin na tsaye a inda yake sai ya ga mace tana ta katantanwa inda take, kawai sai ya ga ta zama haske. Hasken nan yana da ya taho kansa da gudu. Muhsin sai ya ja da baya ya fara kiran sunayen Allah da addu'o'i. Ko da hasken nan ya kusa zuwa inda yake sai kawai ya tsaya cak, ya kasa gaba ya kasa baya. Hasken nan ya ringa yunƙurin ya nannaɗe Muhsin, amma ina, ya rasa yadda zai, sai dole haka ya ƙara komawa baya. Ya dirge ya daɗa kiɗa ya dawo wannan tsohuwar mata. Da ta dawo ta kalli Muhsin ta ƙyaƙyace da dariya ta ce, kai kuma irin naka siddabar kenan. To bari in canja maka wani salon. Ai kuwa wannan tsohuwa sai ta yi tsalle sama ta dirko ta daki ƙasa, sai ƙasar gurin ta fara girgiza tana karkaɗawa gaba ɗaya, sai ta fara tsatsagewa tana rubtawa. Muhsin Yana daga inda yake ganin zai iya rubtawa, sai sama ya addu'a ya maƙale a jikin wata bishiya. Yana jikin bishiyar ita ma ya ga bishiyar reshenta yana daddarewa, ga ƙasar gurin ta rubta, kuma rami ne mai matuƙar zurfi.